Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Wannan shirin namu na Tiryan Tiryan shiri ne na musamman domin bikin cikar jihar Zamfara shekara 24 da kirkirowa. Idan za a iya tunawa, tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja, General Marigayi General Sani Abacha, shine ya kirkiro jihar Zamfara tare da sauran jihohi guda huɗu a 1 ga watan Oktoba shekara ta 1996. Kamin kirkiro jihar Zamfara, ina ganin a shekarar 1991, lokacin shugaban ƙasa na soja Ibrahim Badamasi Babangida, an yi gwagwarmaya na neman jihar Zamfara, Allah bai ba da iko ba a wancan lokacin. Yanzu kusan shekara 24 da kirkiro jihar Zamfara, yau a 1 ga watan Oktoba shekara ta 2020. Ya zuwa yanzu al'ummar jihar Zamfara dukkaninmu, abin da Bahaushe ke cewa jiki magayi, ba wanda bai ji a jikin shi ba a matsayinmu na jiha. Al'amurra waɗanda suka jibanci sha'anin mulki, ci gaban ilimi, kiwon lafiya, rikita-rikitar siyasa da komai. Yau duk wanda aka ba littafi, takarda da biro, aka ce rubuta littafi game da jihar Zamfara, zai iya rubuta, ya Allah labari mai kyau ko marasa jin daɗi. So amma a koda yaushe akwai waɗanda aƙalla an yi fafutukan nan da su ko kuma sun ba da wata gudunmuwa wajen ganin cewa an ƙirƙiri jihar Zamfara. Mun yi yunƙurin kawo Farfesa Kabiru Suleiman Tsafe a matsayin minista a lokacin, wanda ya ƙaddamar da ya gabatar da memo na ƙirƙirar jihar Zamfara a majalisar zartaswa ta ƙasa, amma dai ba mu ɗebe tsammani ba, anytime in Allah ya ƙaddari muka same shi za mu tattauna da shi. Yau mun samu karɓar bakuncin ɗaya daga cikin dattijan jihar Zamfara wayanda suna da abubuwa da dama wanda za su iya faɗa dangane da gwagwarmayar da an ka na ƙirƙirar wannan jihar ta Zamfara da matakin da ake yanzu. Ba kowa ba ne Alhaji Yahaya Abubakar Kanoma, kwamishina mai ci yanzu a ma'aikatar kiwon lafiya, amma a zaman da yake a nan mun kawo shi a matsayin shi na ɗan jihar Zamfara, dattijo a jihar Zamfara, wanda aƙalla ya shaidi rikita-rikitar da aka yi daga sanda aka fara nema ya zuwa lokacin da Allah ya ba mu, ya ba da dama aka ƙirƙiro wannan jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan.
Assalamu alaikum.
Ba tare da ɓata lokaci ba, Allah taimake ka, jihar Zamfara ta cika shekara 24. Idan kai alƙali ne aka ce kai hukunci, a wani ma'auni za ka anza jihar Zamfara a matsayinka na Alhaji Yahaya muke magana?
Okay.
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So abin da za mu cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya dole mu gode ma Allah da muka samu kanmu a cikin wannan lokaci da shekara da kwanakin watan da muka samu kanmu a yanzu. Game da wannan tambaya da ka yi mini ta batun jihar Zamfara a yau.
Shekara 24.
Shekara 24 ba kwana ɗaya ba ce. Kamar yadda ka ce, jihar Zamfara akwai dattawa na sassa da aka fara neman ta tun farko, waɗanda suka, wasu sun rasu, wasu suna nan, wasu kuma ga mu dai nan.
To.
Mu muna yara a lokacin da ake meeting, to ana Sokoto State.
A Sokoto Teachers College ake meeting.
Na neman jihar Zamfara.
Eh, na neman jihar Zamfara.
Na'am.
Wanda yake mutanen Isa na ciki, mutanen Tureta nan duk suna ciki.
To.
An sha gwagwarmaya, mu kamar zama mu matasa mukan je duk da 'yan masunan mu muna bi.
Ku ji dai me ake tattaunawa.
Akwai ƙungiya ta matasa wadda ake meeting, wanda yake dai a taƙaice lokacin an sha gwagwarmayar da ba yanzu an ka faɗe ta sai mutum ya ga kamar majigi ne.
Na'am.
Ba haka ba ne. Da an kai matsayin da aka hana ma duk wani ɗan gehen Zamfara yin wani taro, an haɗi ga rediyo, an haɗi ga kome, na cewa a bar neman jihar Zamfara. Abin da nika iya tuna shine Barista Adamu Umar shi a sakataren proposed Zamfara State.
Na'am.
Har da bus da komi, mota aka saye aka rubuta mata.
To.
Wannan shi ya kawo lokacin aka samu takaddama. Duk su Aminu Nahuce, na san ga lokacin yana MD na Sokoto Investment. Aminu Nahuce, shi wazirin Bungudu, yana as a permanent secretary of that ministry. Shi a babban permanent secretary aka ta kawo duk inda dai dan Zamfara yake dole a kalubalance shi. To abin godiya shine a duk inda muke lokacin, ko ana Sokoto ko nan ba har gani ta dan wajen Gusau, muna da wani abu guda. Da an ce ma Juma'a ta yi, duk ɗan Zamfara weekend yake yi gida.
Ba a tsaya Sokoto.
Ba a tsaya Sokoto. An haka fagen wurin biki ake biki, a wurin biki ake taro. Gwamnati ga wancan lokaci ta sa announcement ga wanda ya koma kiran batun taron Zamfara State. An sha faɗi gari ma rediyo, duk ɗan Zamfara ɗan asali wanda wannan lokaci yana da wayo ya san da haka. Aka dinga ma'aikatanmu ma ana posting ɗinsu wasu wurare nesa.
Don dai Kuntatawa dai.
Eh, dan dai irin dai a hana batun buɗe Zamfara State. Abinda ban taɓa mancewa da shi, wanda yake mun kwana cikin bakin ciki, mun kwana rai ɓace, duk ɗan asalin Zamfara. Mun yi wanki, mun sa kayan mu akwatuna, kowa ya shirya ga da an ka ɗauki mataki na farko. Sadda aka ce an wa Kebbi, wallahi bisa ga gaskiya Kebbi bata san za a yi mata state ba. Ni a matsayina ina ƙarami, ina tare da wanda a permanent secretary na Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs.
Na'am. A wancan lokaci.
Ya, a wancan lokaci sunan shi Late Musa Jantullu, mutumin Zuru ne. Muna tare da shi da yamma lokacin Wasagu yana SSG. Ya kira shi ga landline, an kai ta kiran shi, muna ƙofar gidan shi, aka ce ana mai waya. SSG na yi mashi waya, ya shiga ya ce mishi to ya je yanzu yana ina, ya ce gashi, ya ce to an yi jiha kuma Kebbi an kawa jiha, ba Zamfara ba. Wanda yake mu har gobe ina iya tunawa Takumba Ajayi da shi wannan Takumba Ajayi ita ta yi making ɗin announcement ga NTA News by 9 ɗin nan. Har gobe ina duba yadda na kalli screen, ina kallon na cewa ba mu samu ba.
An ba Kebbi.
An ba Kebbi. Wanda yake kahin wannan lokaci gaskiya I have an opportunity na in samu leakage. Da ya fito sai na ga hawaye na zubo mishi. Na ce mai, "Ranka ya ɗaya lafiya?" Ya ce man ba lafiya ba. Matsayina ɗan Zuru, wallahi wallahi ban zuwa Kebbi sai dai in ritaya. Ni matsayina da mu da mutanen Zuru da mun buɗe Sudan State, amma wallahi dai in ba a yi mana to a tura mu Zamfara. Wallahi ba mu zuwa, ni dai da an te zan yi ritaya. Amma yanzu kaji kaji yanzu na SSG ya sani aiki in te in samu kwamiti, in forming ɗin kwamiti da za a je a yi boundary demarcations. Wallahi mu an ka ba jiha. Na ce ku aka ba jiha? Ya ce. Na kama baki na na rufe.
Shikenan ku.
Amma dai tun daga nan jikina ya mutu, sai na yi gida. Ban ce ma kowa ƙala ba, amma bisa ga gaskiya duk mun haɗa akwatin nan mu, duk wanda a ɗan Zamfara a Sokoto, wallahi kayan shi a shirye suke.
Na barin Sokoto zuwa
Na barin Sokoto zuwa nan. A lokacin wanga Adamu, Barista Adamu Umar, shi akan toma.
Na wace karamar hukuma lokacin?
Gusau.
Na Gusau.
Eh, an tai da halanka kuma ya ci zaɓe. Shi ne kantoma, an gyara yan roundabout, roundabout. Late Malam Yahaya Gusau ya kira wasu ga waya, gaskiya ya gaya musu an ba mu state. To abin ban takaici, da yamman nan ta yi ana faɗi an ka ji ba mu ba ne. Mun ka fitar da swahe yan Kebbi kuka.
Kukuka.
Mu huskan mu dai a ɗibge. Da mu mun sa mu, su kuma ba su shirya ba. Aka ba su state. Amma da yake da ikon Allah, duk ɗan Zamfara Ya ɗauki wannan abun haka Allah ya nufa.
To amma ranka Me ya kawo wannan siyasa ta birkice?
To wallahi ba mu sani ba. In ka kula, wannan siyasa ta ci mu da mu da Hadeja.
Ok, haka.
Hadeja aka zo aka yi Jigawa State, aka aje ta Dutse a Model Primary School. Mu da muke nema wannan ita ta ci mu da mu da Gombe, duk aka hana muna. So ba mu san abin da annan ba. Ni ba ni iya baka wannan tun da iyaka dai muka koma. Duk da haka ba a danna ba, aka ci gaba da fafutuka. Wani taro da aka taɓa yi a Talata Mafara, duk wanda ya san lokacin da aka yi shi a tsohuwar asibiti ta cikin gari ta Talata Mafara. In ka je asibitin cikin gari aka yi taron na aka wace, kare biri jini biri. Aka bugo daga Sokoto aka ce a watsa taron nan. Ko wurin ɗaurin aure an haka kuna magana batun Zamfara State, to sai dai ku yi shi a ɓoye. To gaskiya ni a lokacin a Sokoto last 14 November 1992 I was posted to General Hospital Gusau. Na ni the last person da na baro Specialist Hospital Sokoto.
Sokoto.
Ba a shiga ba a hita. So sai da na zo Gusau, we make a base, muka zanna muna ta aiki, muna ta aiki. Bayan shekara 4 aka yi jiha. Muka taru duk wanda ina tabbatar maka akwai misali. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau na yanzu.
Mai ci yanzu, Ibrahim Bello, Mai martaba.
Mai ci yanzu. Malami na ne, ya karantar da ni. Yana in charge na School of Health Technology.
A Jega ko?
A Gwadabawa.
Gwadabawa na.
Yana da wani hali, duk sati yana zuwa weekend. Wallahi wannan weekend ɗin kwaram sai an kafa jiha ran, wallahi bai koma ba.
Sai zaman da shi.
Eh, saboda shi an ci dugadugan shi fiye da kima.
Subhanallah.
Sai yayi zamanin shi saboda shi bai bari, da su muke yi, da su muke fafutuka, ana bi, yana ya yi ta duk abin da ake yi. Ga wannan lokaci ya ƙi koma Gwadabawa. Wallahi ina jin ya daɗe ko handing over ko me, ina jin ya daɗe bai koma ko da Sokoto ba. Wannan abun akwai 'yan Zamfara da yawa, wallahi wasu sai dai suka aika aka kwashe ke musu kayan su, sun yi rantsuwa ba za su koma kwasa kayan ba. Aka zo ma wurin kwasa kaya, ko da tsohuwar katifa ce ka sayi shekara 30, aka yi road block, sai ka gwada receipt ɗinta. Haka dai aka yi ta fama.
Abin da ya zama ja'in ja kenan.
Haka aka yi ta fama dai har Allah da ya sa. Amma kuma su ga lokacin abin da suke cewa ba su son Zamfara ta baro, saboda ko san Zamfara ya san yadda take.
Kamar ita a cibiyar zuciyar Sokoto.
Ita Ya ita a cibiyar kasuwanci ce mai ƙarfi, saboda duk ɗan Zamfara yana zuwa weekend. Duk ɗan Zamfara ko yaushe yana zuwa weekend, da an ce ɗan hutu mun gudu. To ka ji wannan an sha wahala ƙwarai da gaske, amma da yake ko yaushe ka yi hankuri Allah zai baka.
Ƙwarai ko.
Yes.
So ranka daɗe, a yanzu mu shiga cikin ita zuciyar ta jiha. Ɗaya daga cikin damuwar da ire-irenmu da yawa suke nunawa game da matsalar jihar Zamfara shine, in ka duba, Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi waɗanda har yanzu ba su da wani taswira ko kuma tsari, wato wani tsari wanda za a ce an aza ita jihar a kan shi, wanda duk wanda zai zo ba tare da la'akari da wace jam'iyya yake ba, tsarin ne za a hau domin ciyar da jihar Zamfara gaba. Wai kana ganin wannan zai haifa mana ɗa mai ido a matsayin jiha, a ce ana ta yadda jiha duk wanda ya zo abin da shi zuciyar shi na auna mashi shi zai yi, babu wani strategic development plan guda wanda za mu ce mun aza jihar mu akan shi, wanda kuma abin da muke hangen mu ga jiha kenan?
To alhamdulillah, na ji daɗi da kai ma wannan tambaya. Ko da aka nemi Zamfara, akwai kwamiti na elders da kwamiti na matasa da kwamitin duk da baka tsammani na manoma da komai. Babban kuren da aka yi, babban kure wanda yake duk ɗan Zamfara ka gaya mashi haka nan zai gaya maka haka. A lokacin bayan an samu Zamfara sai aka yi irin abun nan. Ɗan zuru ya yi noman gyaɗa a Zamfara, sai a ce mashi to tahi an gode. Aka sallami kowa, waɗanda na san ciwo, waɗanda san sun yi fafutuka, wahalhalun da suka yi, sai aka ce to ku tahi mun gode.
wahalhalun da sun sha,
Wannan rusa wannan kwamitin to gaskiya ya kawo cima baya ga gudanar da To ba mu sani ba.
To akwai dalilin rusa shi, ranka?
Wannan rusa da aka yi gaskiya ya kamata a ce ana tsamuwa kuma ya ci gaba da mitin. An ci gaba da unhwani da dattawan nan da matasan nan da aka san an nemi jihar Zamfara da su. Su sun ka san ciwon Zamfara, su sun ka san yadda suka neme ta, su suka san duk inda suka shiga saƙo-saƙo da uwayenmu sarakuna da uwayenmu malamai suna nan da dattawa da 'yan kasuwa da tsohin manoma da makiwata suka saka hannu.
Wannan referendum ɗin da aka yi. Har ranar da aka faɗi an yi Zamfara, kafin a faɗi Zamfara akwai ranar da kafin a faɗi idai a faɗi ranar da aka ce an faɗi Zamfara. Wannan Samson ba Fafuwa ba, wannan tsohon wanda ya leading, na mance, tsohon ɗan jarida ne shi ma. Mun je nan Yankara mu taro shi, ni da ni aka je taron shi. Wallahi yana shigowa Yankara, yana shigowa Yankara, magana ta taso. Na kwamiti mun taro shi, duk da so an ka taro shi aka zo nan, waɗanda za su zo su duba mi a gaskiya.
Na abin da aka faɗa game da Zamfara.
Yushau Anka na nan, na jin shi Hisab Adamu Umar na nan, Ahmed Zabarma na nan, Malam Yahaya, Ubangiji Allah shi rahamshe shi, Allah ya mashi rasuwa. MZ Anka yana nan raye, General Ali Gusau yana nan, duk manyan mu da ka sani waɗanda sun kai fafutukan neman jihar Zamfara. Ɗakin Gari Allah ya mishi rasuwa. Allah shi rahamshe shi, da shi aka yi fafutuka. Duk suna nan zanne waɗanda suka ba da kuɗi, su Ruwan Ɗoruwa, Ruwan Ɗoruwa na nan raye. Waɗanda sun kai ta ba da motoci da kuɗi. Ina gaya ma Ruwan Ɗoruwa da ta kai kamar ana ganin yana son ya mamaye jihar Zamfara, sai aka ce ya tashi ya bar jihar. Saboda mi? Ga ɗan Zamfara nan duk ya bi ga wannan ma ya aza motoci, sai an ka ce ya bar jihar. Da yake arziki ko ina yake, wallahi tallahi ya baro Sokoto ya koma Abuja. Ana gina Abuja, duk abin da ya samu su an na farko waɗanda suka aza tubali suka samu arziki kuma suna cin shi bisa kai. So bayan wannan ta faru, aka faɗi an yi Zamfara. Ita Zamfara kowa ya sani, muna Sokoto, in ana sai da yadi ₦10 a Sokoto, in ka zo nan Gusau ₦5 za ka same shi, kuma ka samu wanda ma baka taɓa gani ba.
Saboda kasuwanci.
Daga Kano ana zuwa nan a sai kaya, daga Nijar ana zuwa nan a biyo ta Maraɗi, ta Zurmi su shigo.
Lokacin in ka je kantin daji zabban sha'awa.
In ka zo kantin daji akwai shaguna kantin daji ɗaya ka je.
Wallahi.
Ko yaro ya tai kantin daji irin masu yawon banza sai ga ya tsinci sule 5, sule 10, saboda cunkoso ya yawa, akwai arziki. Ko san Gusau ya santa da wannan. Jirgi ya kawo kaya nan, a rake ne, mangwaro ne, komi da ka sani, lemu ne, komi nan Gusau ake zuwa ana ɗauka. To amma kash, aka zo aka yi jiha. Ba zan ce ba, dattawan ga suna nan. In ka kula ko jiya Ahmed Zabarma yana nan, kuma na yi imani da Allah.
Ƙwarai ko, na gan shi a council naku.
To na yi imani da Allah da shi da Late Birnin Tsaba da wasu waɗanda a gogaggin ma'aikata, su former head of service, su Karikai, suna nan raye, ba wai ba su raye ba, suna nan raye, duk wanda ya aiki ƙarƙashin su. To koyaushe ina gode ma Allah da ya sa ni tun ina yaro.
Kuma ko gobe an ka nemo su aka ba su dama za su.
Former head of service shi Karikai, sadda aka yi biki na after mai martaba Sarkin Musulmi Abubakar na uku ya rasu, aka ba da suki. Ina cikin waɗanda suka yi special assignment, Karukai na DPM ne na DA a Ministry of Health, ya tsunduma ni ciki. To duk wanda ya aiki ƙarƙashin su, ko Karukai ko Zabarma ko su Birnin Tsaba, to wallahi ba zai yi kunya ba, saboda zai san aiki kuma zai san ƙa'idar aiki kuma zai san abin da ake ce ma aiki. Suna nan raye. Ko gobe Ahmed Zabarma bai jin tsoro ya gaya ma gaskiya. To gwargwadon mu duk Allah yana nan duk ya biya mu, mu da ƙanana ma. In fara yi ma misali.
Ƙwarai ko.
Yau ga mai martaba Sarkin Gusau.
Ya zama sarki.
Malami na Alhaji Ibrahim Bello ya zama Sarkin Gusau.
Mai cikakken iko.
Ya wahala kafin a yi Zamfara State. An kai ya wahala. To amma alhamdulillahi ana yin ta, Allah ya bashi permanent secretary, ya ƙare, ya yi kantoma na ƙaramin mulki ta Gusau, ya yi mi, ya yi mi, yau gashi shi a dunƙule, shi ya uban kowa a Gusau, shi ne emir mai riƙe da Gusau. To kaga Allah ya biya mu, ya yi koyar da ni, yau gani inda na samu kaina. Tun ina asibiti, ina aiki na, ina tabbatar maka saboda Zamfara State an taɓa posting ɗina duk duk na hito Monday sai an canza man ɗaki wurin aiki.
Subhanallah.
Duk na hito ranar Monday sai an canza man ɗaki wurin aiki. To tun ina riƙe da ɗan ɗaki, har na koma ina riƙe da ƙaton ɗaki.
Haka da Asibiti gaba ɗaya.
Na koma ina riƙe da asibiti. Na komo yau gani, in ban gode ma Allah ba.
Ma'aikatan lafiya gaba ɗaya. Gaskiya.
Ina riƙe da ma'aikatan lafiya a gaba ɗaya. Duk wani wanda ka sani a ma'aikatan lafiya Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna, Kano and Katsina, ya sani, na san shi. Ba abun ɓoyo ba ne. In dai ba ka son aiki to ba za mu abin ka. To shi a training na su Ahmed Zabarma. Idan ba ka son aiki to ba ku shirya. Misali, in baka misali.
A sadda aka yi Zamfara, yau ga College of Education Maru nan. Mu aka sa board members, Allah shi rahamshe shi, Alhaji Ibrahim Birnin Tsaba da shi Ahmed Zabarma. Muka je makarantar nan tana ƙoƙarin mutuwa. Wallahi tallahi ina tabbatar maka Ahmed Zabarma muka sa ana dafa mana abinci kusuwa duk haka muka koma kamar 'yan makaranta.
Subhanallah.
Ƙarhe 8:30 wallahi kana Maru.
8:30.
8:30 na safe. In ka yi latti ya tsare ka ya taima faɗa. Cikin mu members na committee, board members muke. Mu zanna muna son mu ga makarantar nan zai mana abinci da bakin ti in ka tai can akwai shi. Da nan gidan shi da kuɗin shi.
Subhanallah.
Zai ba mu shinkafa da salad ko da ana mitin ka hito ka ɗebi farfesun da haka so ka koma ka ci. Sallah ɗaya ka hitar da mu ba mu baro Maru sai ƙarfe 10. Ko da mun ka tai makarantar Maru, account ɗinta duka naira 250 akwai ciki.
Naira 250.
Naira 250. Ba su san komi ba, duk ginin da haka ana yi Maru. Wallahi mu muka samu kuɗin nan TETFund. Dr. Bello yana provost.
Ƙwarai.
Cewa shi Zabarma su a kwamiti muka zo kahin a yi haka malaman nan ba su zuwa karatu, ba a tura su seminars. Cikin wata 2 zuwa 3 ba wanda ba mu sai ma kwamfuta ba. Wasu an ka tura suka yi Malaysia muka samu kuɗi. Muka je da shi provost Janar Ali Gusau aka yi mishi magana, muka je aka yi mishi magana, yawa Modibba magana lokacin yana TETFund.
Lokacin yana TETFund.
Yes, muka je aka samo kuɗi. Babu ko kwabo, kahin dai a yi haka we generate kuɗi muka tura malamai suka yi ta mamaki. Ashe ana zuwa conferences? Muka ce eh ana zuwa. Kahin a yi haka muka zo shi tsohon gwamna ya sani. Kada ya cire Dr. Bello wurin nan, ya rosa board members ɗin mu kenan. Dare guda unceremoniously we just left that place. Babu wani ko send off bayan kuɗi sun faɗo waɗanda mun ka samu a ciki. Kahin ma mu bar wurin mun bar wajen 28 million that time. Muna da alert, ni ina da shi, Birnin Tsaba na da shi, Zabarma na da shi. Ana ɗiba kuɗi late Birnin Tsaba ya kira ni ga waya ce Kano mai shegantaka ga haɗin sun ɗebe miliyan 8.
Inna lillahi.
Ranar suka ɗebe miliyan 8. Aka kashe. Sannan kuɗin gundarin kuɗin da muka samu an kai ta wannan aiki na su ne annan in ka je Maru duk ginin da ake yi.
Ga gine-ginen na TETFund.
To Ahmed Zabarma shi ya rubuta wannan takarda wadda duk an ka samu kuɗin. As a chairman na board on that time, ni kuma I am part of the board. So in ka tambaye shi wanda ya mamu sakatare, Sani Halilu Kaura yana nan, yana nan raye, in ka kira shi zai gaya maka cewa shi ya mamu sakatare na wannan. Wallahi in mun ka tai ba mu tashi sai ƙarfe 10 muka baro Maru. Wai in mun ka baro Maru ba wai ta ƙare ba.
Gobe da safe.
A'a, nan muka zuwa Gusau a koma hall ɗin UBE nan a koma zama wata rana 1 na dare wasu ana yi suna gyangyaɗi. Zabarma ya zo ya bugi tebur ya ce ka tashi sai mun ƙare. Sannan gobe 8:30 mu tai Gus mu tai can Maru sai mun dubo sannan mu sauna a sake sabon zama. In abinci haka so akwai shi, in ruwa haka so akwai shi. Da kihi da kaji da langabin haka yake sa ana kai mana su Maru muna ci. Based on that, duk dattawa former IG na nan, MD Abubakar, tare da su muke zuwa mu yi ta abubuwan nan. In an kama wani mu kira shi to yana kwamishina, late Mustapha Ismaila duk suna nan. They contributed a lot, they do a lot. Ni zama na kamar yaro wani bai aike mu inda ba su son a ga fuskar su sai su aika mu mu shaƙo abu. Mu zo mu duba. Amma yanzu kawai za ka ga yaro ya zo bai ba san yadda aka buɗe Zamfara ba, bai ma san abin da a Zamfara ba, bai ma san komai ba a cikin Zamfara.
Amma za ka ga
Eh, amma sauri yake yi, sauri yake yi shi ya samu kuɗi, sauri yake yi ya samu mukami, sauri yake yi ya ga cewa a'a wai shi ya zama suna. Ba da daɗewa ba na gaya ma wani yaro na cewa nace ka yaro ya ce, nace ni yadda ka san tutar Najeriya nake Zamfara kowa ya sani. In ka take ni zan take ka, ba wani nake jin tsoro ba. Allah shi ke wa mutum arziki, Allah shi ke wa mutum. Duk yaran da suka zo suna kwana boys quarters ɗinmu su ne adda mansion mansion. Mu muna nan ni ba dole ba ne ko bisa kafin sai in je in kwana. Ba wata lalura ba ce. Abin da aka da ba in ka samu kuɗi ka tabbatar da ka ilmantar da ɗiyanka.
Kuma jama'a sun amfana.
Yawwa, matarka ta yi ma farfesu mai kyau ka ci ka huta lafiya, kun zanna lafiya, ba rigima ba wani abu.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shirin namu na tiryan-tiryan tare da Alhaji Yahaya Abubakar Kanoma.
Muhammad.
Yahaya Muhammad Kanoma. A wannan shirin dai ba matsayin shi na kwamishina yake ba, a matsayin shi na ainihin ɗaya daga cikin dattijawa na jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan kana kallon wannan shirin yanzu, muna tattaunawa da Alhaji Yahaya Muhammad Kanoma, a kwamishina na ma'aikatar lamuran kiwon lafiya a jihar Zamfara. Amma shirin da muke tattaunawa a yau, muna tattauna bikin cikar jihar Zamfara shekara 24 ta ƙirƙirowa. Honorable Commissioner, zan so in ji yanzu a taka mahanga, wai ya za a yi jiha irin Zamfara a ce ta ci gaba, ta cimma manufofin da aka tsara in ba ta da kwamiti na elders, kamar yadda kai magana, kwamitin da muka zo da shi kamar an rusa shi?
To, alhamdulillah, mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa ya ɗauki wani mataki tun da Allah ya kawo shi ga wannan karaga ta mulki. Sanin kowa ne ya yi forming ɗin kwamiti wanda ake meeting a gidan Janar Aliyu Muhammad Gusau. Kwamiti yana nan an yi.
Na elders
Na elders. Akwai shi.
Wa ka shugabanta shi?
Ina jin Janar Gusau ne. Kowa an jawo, ba wai Ba maganar siyasa ba ne.
Ba maganar siyasa.
Kowa yana ciki. Kowa yana ciki. Ba wai maganar siyasa ba ne. An yi shi, abinda kawai ke kawo abun nan, kamar yadda ka sani, waɗanda suka shigo garin ne ta bypass su ne annan suna faɗi tashi na rusa. Ka san mutum bai san yadda aka yi katanga ba, sai ya ga kamar yana da ƙarfin ture ta.
Ko bai maganin muhimmanci.
Eh, bai ganin muhimmancinta. Da haka duk yadda ya ga dama haka ne yake. Amma ina tabbatar maka kwamiti kuma bisa ga bagiran da aka ɗauka na inji shi mai girma gona, to insha Allahu, ka san ɓanna ita ce da sauƙi, gyara yana da wahala. Yanzu in ka kula inda mun ka hito shekara 8 sai da aka kai Zamfara in mangariba ta yi kamar an ci mu da yaƙi, duk wasu kayan marmari. Amma yanzu ina tabbatar maka ko ga kusugun da ake sai da nama da kaji da raguna, kai ka san in ka bi gari kaga ya canza.
A gaskiya akwai shi.
Wurin nama nawa aka buɗa, wurin kaji nawa aka Da 7 ta yi da sai kowa ya watse, yan kasuwa kowa ya lalace.
Da ko da 7 ta yi shi
Amma yanzu duk in ka ga layin motoci daga masu jiran kaji sai masu jiran kihi, kowa huska shi ta dan walwala. An samu yan canji canji saboda an samu fara zama lahiya.
To su kwamitin nan na elders me ya kamata a ce sun bai da hankali akai?
To ka san su kwamiti na elders, a gyaran shaidana wuya gare ta. Akwai wanda yake ganin da cewa in ba sauri za a sa ba. Har gobe an haka dama ana bi a hankali a hankali za a tafiya. Ka san ƙasar ta shiga cikin ruɗu da yawa. Ruɗu na rashin tsaro, ruɗu na wanga alloba da ta shigo wa mutane. To ita kanta matsala ce. To amma dai alhamdulillah yanzu rashin tsaro a Zamfara kamar yadda ka sani na sani, ba a ce wai an yi haƙuri da mutane ka ce ai waɗanda ba su son gyara sai su ce ai ga anan babu tsaro. A'a, kowa zo yanzu ya sani Da ba ka tasamma Shinkafi da ƙarfe 2 na rana.
Wallahi ba ma Shinkafi ɗaya ba.
Ba ka tasamma nan da nan zuwa Bungudu da ai manga, da nan zuwa Bungudu wai a ce da mangariba ba ka iya zuwa Bungudu.
Titin gama na Sokoto bai da garanti. Wallahi.
Not talk less of Maru ko Tsafe ko wani wuri. Nan ma cikin garin baka tsira ba. Mutum nawa aka kashe a nan cikin gari dus da mangariba sai ga mutane na ta gudu. To amma yanzu alhamdulillahi an samu. Wanga wuri da kake yanzu in mutum ya fita cikin plaza ga mota nawa akwai.
Wallahi.
Plaza ga ta daɗe. Wani bawan Allah ɗaya ne yanzu haka bai cikin plaza ga shi ɗaya kasa 'yan kayayyaki na mata, yana ɗan saisuwa. Amma yau da ta waye gari ba plaza ta cika ba.
Wallahi gashi nan yanzu gaskiya.
Plaza nawa a Gusau?
Ko shagunan babu ma yanzu.
Babu shaguna yanzu. Sannan yara hankalinsu ya dawo, kowa ta kanshi yake nema. Saboda in babu zaman lafiya babu wannan. Wanda yake a wancan lokaci gwamnati ta yi tir, ta yi jiwa da mutane, an yi fatali da mutane, kowa dai abin da yake so me zai ɓoye.
Wallahi.
Ba jihar ta damun mutane ba.
Sai dai ka ji biliyoyin kuɗi an cire an yi kaza.
Amma yanzu idan ka kula ita jiha yanzu shi Dr. Bello yana bin shawarar mutane, shi yasa mutane ka ganin kamar wai bai yin. A'a, mai girma gwamna abin da yake yi komi yana tsaya bi shi a hankali da ladabi da biyayya, ba wai ka ce kai a gwamna ba, a'a. Shi yasa wasu ka ganin da cewa ai kamar ya cika sanyi to ko wasan ma ko wasan Matawalle ya san halin shi.
Sun ce bai cika ɗaukar kanshi gwamna ba misali. Irin ka san inda muka hito da za ka ga gwamna ya yi magana gwamna ne yanzu ko.
A'a, shi ko wasan Matawalle ya san halin shi.
Ƙwarai.
Matawalle bai taɓa tafiya shi ɗai. Matawalle mutum ne tun yana yaro tattawaga yake tafiya. Kai ina tabbatar maka duk wani wanda zaka je yana magana ko su masu magana duk yawanci yaran Matawalle ne ko da an kai jiha.
Ƙwarai.
Matawalle ɗaya aka samu da siyasa ta zo a jihar Zamfara, Ruwan Ɗoruwa na nan a raye, shi ɗaya an matashin da ya zo zai takarar chairman na local government ya zo da 500,000 da mota biyar ya ba fati gudunmawa.
Gudunmawa.
Yana nan ka tambaye shi, ni gabana aka yi record ɗin ban manciya yana nan. Ka gane? A gidan Ruwan Ɗoruwa aka yi.
Ka kuga 500,000 a wancan lokacin ai.
To shi kuma Ruwan Ɗoruwa yana nan a raye. Duk wani chairman wanda ya takara a Zamfara, Ruwan Ɗoruwa ya ba shi 100,000 da riga da wando da takalmi ya sa. Duk wani ɗan majalisa, Ruwan Ɗoruwa ya ba shi riguna ya sa. Ka gane?
Na'am.
Duk suna nan a raye.
Ƙwarai ku.
Ba wani abin gaba. Nan gidan Ruwan Ɗoruwa ko ƙasar wurin nan ka tai ka tambaya ya an ka yi zaɓen siyasar jihar Zamfara. Bakin gidan Ruwan Ɗoruwa sai nan gidan ɗakin gari na wasu ka shan kunu su ci wake da shinkafa.
Ƙwarai.
To su ne suka walwale. Wasu duk boys quarters ɗinmu suke kwana. Amma shi Allah shi ka ba da abu. Kuma idan ya baka shi, ni ba ni jayayya da duk wanda Allah ya ba.
Ƙwarai ku.
Amma dai a tsaya ma gaskiya da riƙon amana. Amma ina tabbatar maka bisa ga matakin da shi mai girma gwamna ya ɗauka yanzu, in sha Allahu ana nan ana tuntuɓa. Ka san idan riga ta yage sai an bi ta a hankali kafin a ɗinke ta.
Sannan ɗinki. Don ranka ya daɗe, abin da mutane ke ta complain, mafi yawanci ƙwararrun ma'aikata wanda kuka tsallako da su daga tsohon jihar Sokoto an ka zo nan.
Mm.
Kusan kashi 80 nasu sun ajiye aiki, sun yi ritaya.
Eh.
Wasu sun yi wafati.
Eh.
Kuma babban matsalar da ake gani yanzu ga tsarin aikin wanda ya yi sanadiyar taɓarɓarewar tsarin aikin gwamnati a jihar Zamfara shine mafi akasarin yanzu waɗanda ake kira ma'aikatan gwamnati waɗanda aka ɗauka ne bayan an dawo jiha, kuma gwamnatocin da suka gabata ba a yi wata hoɓɓasa na ƙoƙarin ba su horo.
Mm.
Wasu su duk on the job experience ne za a ce an samu. Wai ya kake hangen makoma aikin gwamnati idan sauran ƙwararrun nan da kuka tsallako da su daga jiha yau aka ce ba su cikin tsarin aikin gwamnati? Meye ma ra'ayinka na yadda ake tafiyar da aikin gwamnati da da yanzu?
To ai ka san ga gida a da ko tsoho bai zuwa gona, inda yana magana ana saurara, gonan nan za ta riƙe abin da take da shi.
Za ta riƙe ƙwarai ku.
Alhamdulillahi na ji daɗin da ka yi ma wannan tambaya jiya da kwamitin Ahmed Zabarma suka yi submitting na
Report nasu.
report nasu, sun gaya mai girma gwamna akwai buƙatar yakuwa koyarwa, that is sensitization ko kuma conferences ko seminars waɗanda ya kamata a wa ma'aikata.
Wallahi.
Kamar ga yadda ka ce ma'aikata yanzu, ai baka san abun ban takaici ba. In ka ga wani ma'aikaci yanzu babbar riga ya shigo, in ya ma wata kwaɓa ko ga fayil ko ga magana sai ka yi mamaki.
Hasbunallah.
Saboda su wasu yara abin da suke buƙata yanzu kuɗi kawai direct. Not kind but cash. Not kind but cash. Kuɗi suke buƙata.
Mazance a tsaya koyi aikin ma ba shi ba ne.
A'a, a'a, gudu ya yi yawa ne. Dama abin da Bature ya ce overspeed kills. In ka cika gudu da yawa za ka faɗi.
Ƙwarai ko za a iya samun matsala.
Idan ka samu matsala kuma za ka ji ciwo. To gaskiya a taƙaice yanzu ma'aikata sirrin da akwai nada ina gaya maka in gobe muna da tsohon head of service, Zabarma yana.
Ko Sokoto State an ji tsoron shi balle nan.
Wallahi gaskiya.
Ka gane?
Kare kai na nan.
Karukai na nan. Attahiru yana nan.
Ƙwarai ko. Na ji Yusuf Garba ma yana da aiko.
Wanga Yusuf Garba yana nan. Mustapha yana nan. Mustapha kowa ya san shi da ƙa'ida. In ka zo, to ire-irensu ya kamata a ce a koyaushe idan an kai ana kiransu suna ba da wani jadawali ga ainihin manya-manyan ma'aikata na kowace ma'aikata. Ba a yi zanne ba kara zube. Sannan babban abin da ya kawo wannan, ba a ba wani muƙami wanda ya cancanta a ba. Da yawa ni na sani a ma'aikatar kuɗi na abin ya fara tashi, sai a ce mutum director finance. Alphabetically in ka ce ya rubuta 1 million naira or 20 million.
Kamar yadda Isaka Zurmi ya ce wani ko account bai iya ma reconciling amma director finance.
Eh, bai iya, Eh, director finance ne. Shi kawai abin da ya so manyan mutane ne, ina kuɗi suke, ina ya rufe. Ka gane? Aiki kuma ba aikin akwai a zuciya ba. Wannan baka misali, a ma'aikatar da nake ta asibiti, a tiyata inda muke mun saba sai mun yau sakko da kanmu ƙarfe 6 mun ɗauko ruwa mun cika drum in muna shakkar famfo ya samu matsala. Tun da safe za mu yi sakko mu da officers ɗin mu cika drum drum sannan mu fara aiki da su. Sannan an haƙare ba za mu ɗaga ba har mu har leburorin sai kowa an tsaya an gyara tiyatar nan ta zama tas. To har gobe ina jin daɗi kuma ina bugun gaba da yadda aka koya min aiki, da yadda na samu kaina cikin aiki, da yadda kuma na san gwargwado waɗanda suka yi, wallahi ba zan taɓa manta ba.
Kuma ka tsaya ka koya.
Shi Karukai, Ahmed Zabarma suna nan. A koyaushe Ahmed Zabarma zai ce ma ko nan da muka buɗe Yariman Bakura, ai kaga ta yi kyau.
Wallahi ta yi gaskiya.
Ta yi kyau. Mun sha zagi, mun sha gwagwarmaya. In mun ka zanna wurin,
An kira ku an ce musamman kai an ce kai ɗan ra'ayin riƙau ne.
eh, ɗan ra'ayin riƙau nake. So kaga wannan abun sai mu kai 3 na dare nan muka ci abinci, wallahi ba ka tashi hita hitsari sai ka ɗaga hannunka Ahmed Zabarma ya ce mi? Ka ce ranka ya daɗe hitsari za ni, ya ce to tahi. Mun koma aji an maida mu 'yan aji ɗaya. To amma koyaushe ina jin daɗi. Ina jin daɗi. Har gobe ina son in za a kwamiti da na gane shi to na san wani class ne na buɗa sabo.
Ah shi wallahi za ka samu karatu gaskiya.
Zan samu karatu. Duk hirar da ni da shi zan samu karatu. Mutum ne wanda bai latti, bai absent, bai ɓoyen duk maganar da ta hito ga bakin shi. Wallahi zai gaya maka gaskiya. Ka daɗe ba ka ɗaɗe ba. Ko gidan shi, shi yasa ni ina da access gare shi. Ya zama ɗan uwa, ya zama mutumin da nake tuntuɓa. Ya zama mutumin da a koyaushe in dai ya ba da shawara aka zo zai ce man yi haka kaza in dai aikin gwamnati ne. To ire-irensu duk suna nan. Abin da kawai muke fata kamar yadda mai girma gwamna ya kira duk zai tara su nan gaba. Yanzu in ka duba an ba mutum muƙami bai san gabas ba bai san yamma ba.
Wallahi.
Sai dai abin da ya ɗauka shi adda muƙami.
Ko kuma yau da an bashi shugabancin wuri shi a kowa.
Eh, to shi yasa ba haka ba ne. Ko direba gare ka ka zanki tahiya da makulli biyu na mota.
In case.
Iya, in ka ga zai sa ka yi laifi wani wuri tuƙa abuka ka bar shi nan ka tafiya ka. Maimakon ya sa ka yi latti to ka yi sauri ka riga ka tai wurin da you should always be there in time not on time. Shi a ƙa'ida. Duk wurin da anka ce ka zo ƙarfe 12 to 11:30 ka fara shirye-shirye ka duba nisan da akwai. Ka tai can ka samu minti 5 ka isa wurin kafin lokaci yayi. Idan ka yi haka nan to za ka samu kanka. Duk wata good morning da ina kwana da wani zai tsai da kai bisa hanya ka bige ta sai ka isa.
Shirme ne. To ranka ya daɗe, wai ya za ka ya kimanta sha'anin kiwon lafiya a tsohuwar jihar Sokoto da yanzu? Me ya bambanta? Nan saboda nan ka ƙware kuma yanzu Allah ya baka dama nan kake riƙe da ita. Shin ya za ka comparing a da da kuma yadda asibitoci ma suke yanzu?
To ka san a da ban mancewa muna Sokoto State ni ina cikin kwamitin da na yi ta yawo. Duk kwarkwadar da ka sani Sokoto State kafin ma a yi Kebbi na bi ta.
Na.
Mun saba mu bi kawa daga Argungu, Laila, Babbuyi ina mu hito Kamba, mu hito Hawwara Yawuri. Na samu wannan cansar da ana wannan campaign na by the year 2000, 2000 Health for All by the year 2000.
Na.
Abin da mutane suka ɗauka lokacin wai kowa zai samu lahiya by the year 2000 ba haka ba ne. A'a, dama abin da ake so kowa ya zamanto yadda Turawa suke aƙalla ga gida ana samun kowa yana iya ba da first aid. Matakin farko na rashin lahiya idan ta faru kafin a ɗaga har a je asibiti, kafin mutum ya wahala, kafin mutum ya tagayyara.
In matsala ta taso.
Zubar jini ne, zubar ruwa ne, wani ciwo ne mai tsanani, numfashi ne ya ɗauke. A'a, ga gida abin da ake so dai a samu wanda zai ba da first aid. To shi ake nufi. Ba ta, to Allah ya sa na yi zagaye tare da wani bature ɗan Germany. Mun zo nan ƙasar Zamfara, nan muka bi Wanke, ba mu ba wa ganga, duk ta nan na san wannan garin.
Wayannan ƙauyukan na Cahi.
Sannan nan muka fita, muka fita nan wajen Jauri, wallahi ba mu ɓillewa ko ina sai Dauran.
Ta fita ta Birnin Magaji.
Eh, ta Birnin Magaji. Duk wannan lokaci na san wannan ƙasar. In mun ka zo nan Isa, Bafara, Amarawa, ina.
Duk da baturen?
Eh, duk da shi muke tafiya. Wani wuri tun bai shan hura, wallahi sai da ya koyi shan hura. Ban manciya.
Tashi hankali.
Abun nan a Keta muka je cikin shigawa, mai gari ya ba mu hura, an samu ta maɗi da komi. Na ce ma Dr. Maxina, "Let us take something." Ya ce, "No, no, no." Muna cikin aiki da shi, ya ɗan zagaya cikin shigawa sai ya sha hura. Da ya ji daɗi, the next thing da za mu koma sai ya ce a so mai a samo jarka. To shi Buhari yana shan hura. Har wani Dr. Michael da ya zanna nan suna sa ana musu hura suna sha. To wannan abun a yanzu in ka tambaye ni batun harkar lafiya, yes, an samu ci gaba a wasu wurare, amma shi aiki kamar ga yadda yake da yanzu, tun daga makaranta, malamina yana nan, shine Sarkin Katsina Gusau.
Mai martaba Sarkin Katsina, na'am.
Ya san yadda suka koyar da mu. In yau ya zo koyar da mu da suka yi, muna nan bisa bagiren nan ba mu canzawa.
Na'am.
In ka dubi ga yanzu, yaro zai zo ya karatu, a'a, shi kuɗin yake dubo, ba wai ainihin gundaren aikin ba.
Nan take. Sai ga mutum cikin shekara 6 yana son a mai famsek da fara aiki in ya samu.
A'a, a'a, gundaren abun yake dubo, kuɗi kullum yake dubo. Wani ya tai ba da kwamitin ɗin ya yi aikin ba. Mu kuma mu abin da an rayuwar mu ga lokacin, a'a, duk wanda na sani duniya ga da na ji an kira ni, wallahi na san asibiti na sashi. Wasu zai zo ya ce min ba ka gane ni ba. Na sha ba da misali sau da yawa. Wani da muka taimaka a asibiti ya kira ni, I have to shed tears.
Subhanallah.
Saboda ya zo ya yi man sallama ban gane shi ba, ya ce man shi ne wane. Na ce gaskiya ban gane ka. An ka dinga sauke min shinkafa wajen buhu 10, na ce a zuciyata ta fara man ɗarɗarniya na cewa mene ne?
To. Baka san dalili ba.
Ban san dalili ba. Ya ce wallahi ba zan taɓa manta ka ba har duniya ta naɗe. Mahaifinmu ya bar muna wasiya ko bai duniya mu taimake ka. Na ce ah, kamar me? Yaro ne.
Ƙwarai kuwa.
Farkon zuwa na Gusau shi muka wa mamashi CS aka hito da shi.
To. Allahu Akbar.
Aka fito da shi sadda baban shi har ya kai firamare ya ja shi ya kai shi har wuri na ce min ka gane wannan? Ya ce ai gashi zan sa shi makaranta. Ya kai secondary school, ya sa shi university, ya ja shi ya ce ga wani nan university. Na ce to na hika godiya.
Gaskiya.
Ga wancan lokaci sai in ya zo ina da yan biyar biyar sabbi sai in bashi.
Sai ka bashi.
To na mamance akwai shi. Mahaifin shi ya rasu, aiki ya kawo su garin ga suka tashi. Amma ranar da ya zo na ce ban gane ka ba wallahi.
To.
Ni na ba da anesthesia da aka fito da aka yi ma uwar shi aiki aka fito da shi. So da zarar mun haɗu wani bi yakan ɗauki 100,000 200,000 ya bani.
Yo Allah.
To sai mun yi hawaye hannu hashi. In sallah ta yi yakan kawo man riga ba ga mu nan dai. To wannan abubuwan shi ya taimaka min a rayuwa kuma bisa ga darasin da aka koya mini in ji magabata, bisa ga abin da muke yi a ƙara da ƙarau ina nan ina aiki aka yi jiha mai girma gwamna na wancan lokaci Sanata Ahmed Yariman Bakura ya bani sarauta as a district head.
Na'am.
Yau ina gaya ma shekara ta 21 nake ciki ina district head. Amma na gaya mashi ranka ya daɗe ga ni gashi ga late Sadiq kawun shi ne zan ci gaba da aiki. Ya ce no problem, ka je ka ci gaba da aikinka. Aiki sarauta ba ta hana ka ka zo ka yi aiki.
Sarauta ba ta hana aiki.
Ga matsayina lokacin ina ƙaramin mutum. Na zo na ci gaba da aiki. A yi aiki na, na sa wakili. Ba wai ba wani abun da a sarauta ka je ka gaya al'ummarka suke, ka samu ka kai musu. Ba wai ka je ka aza musu.
To in kana wajen fa ka hi samuwa.
Ka yi samowa ka kai musu kuma ka wayar musu da kansu.
Tunda in kana tare da su nasu za ka ansa.
Shine ka taimaka musu.
Wanda ya yi laifi kuma ka gaya mashi bai yi daidai ba don ya gyara. Ba yadda wasu suka ɗauka ba, a'a, da an yi maka sarauta za ka je ka samu kuɗi ne. To duk wanda ya ɗauki sarauta a kan haka, to wallahi zai lalace kuma zai zama abin gudu daga talakawa.
To masu kallon mu, za mu je hutun in muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe, minti 10 na ƙarshe, domin rufe wannan tattaunawa da shi mai girma kwamishina. Muna tattaunawa da Alhaji Yahaya Muhammad Kanoma a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, kuma shiri na musamman na bikin cikar jihar Zamfara shekara 24 da ƙirƙirwa daga cikin tsohon jihar Sokoto. Dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin zango na ƙarshe na wannan tattaunawa a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan tare da kwamishinan ma'aikatan lafiya ta jihar Zamfara, Alhaji Yahaya Muhammad Kanoma. Yallaɓai, to yanzu Allah ya kaddare daga ƙirƙiro jihar Zamfara mun yi gwamna Jibril Bala Yakubu, mun yi sanata Ahmad Sani, mun yi Mamuda, mun yi Abdulaziz Yari, yanzu kuma Bello Muhammad Matawalle shi a sama. Ya zuwa yanzu wace gamsuwa kake da ita na cewa tsarin da gwamnan nan mai ci yanzu ya ɗauka na sha'anin harkar shugabanci yana saman tafarki mai kyau kuma zai tsirar da jihar Zamfara?
To alhamdulillah, a matsayina na wanda a cikin gwamnati, A turan da aka rantsar da ni a cikin wannan gwamnati, kowa ya sani mai girma Dr.
na wanda a cikin gwamnati, aƙalla ka san abubuwan da ake yi.
Bello Muhammad Matawallen Maradun ya faɗi kowane kwamishina ya je ma'aikatar shi ya gudanar da abin da aka bashi. Akwai canji. Don in ka je ma'aikata yanzu jebi sai ka ga yau hutu aka yi ko, to in ka je za ka isko mutane, saboda wani ya rage aiki ya koma yana yi.
Unlike kamar da Da mutum ɗaya aiki a
Ba kamar da ba. In ka je ranar Monday har ƙarfe 6 na yamma za ka samu mutane a jebi. Kowa is busy, saboda kowa abin da Dr. Bello ke so a bashi ya yi aikin da an ka aza shi a bagire, ba a taushe ma kowa hakkin shi ba. A da inda an ka hito shekara 8 za ka ga akwai zaɓaɓɓun mutane uku ga ma'aikata ko biyu Suka aiki.
Wanda su ne gaskiya.
In ba su ba saura in dai ka je kawai dai sai ka yi ta zama. Amma yanzu ina tabbatar maka har ƙarfe 6 har 10 na dare wallahi in ka ta jebi akwai mutane cikin ofis suna aiki har 10 na dare. Sannan in ka je yanzu da wuya ka ji an ce an tauye mutum wani hakkin shi. Gwargwado ina tabbatar maka matakin da an ka ɗauka yanzu, jiya ƙara da ƙarau ga taron mu ma ya ce kowace Ministry, kowane kwamishina an aiki an kai ƙarƙashin wurinka a ciro kuɗi daga finance a tura ma kai kwamishina ka biya wanda ya aikin.
Na majalisar zartaswa.
To kaga an ɗauki wani mataki.
An ɗauka wallahi da
Saboda in ba a yi ba, in gwamna ya zagaya kai an ka ba kuɗi kwamishina ka yi aiki, ka yi supervising ɗan aikin nan a wanda kuma aka azama jadawalin ya gudanar da ma'aikatan. To an kai aikin banza wa yayi?
Shi yayi.
Kaga an canza bisa ga da, sai dai ka ji ƙwallo bisa kanka.
Wallahi.
Baka san an bayar ba, ba ka iya hana a yi, Baka san an biya ba, ba ka iya hana a biya.
In ma inda aka buƙatar sa hannunka ne kai ma ɗaya da ya ce an ce ka sa hannu.
Eh, ka sa hannu. To wallahi wannan mutane kuma nan gaba kaɗan za ka ga abin da za a yi. Sannan a taƙaice ina gaya maka a ma'aikatata, ni ma'aikatar lahiya, mutum ya je ya gani da motoci, mutane na zuwa aiki, duk wanda adda haƙƙi za a biya shi. Sannan in ka kula su ma'aikata ko waɗannan na ritaya sun tabbata. Masu ma an sa albashi sun tabbata. Sau da yawa za ka ga sun ce wancan sati mutane ta cewa wai mai girma gwamna Dr. Bello ya ce zai ba da albashi 16 ga wata. Har wata ranar wani bori da ka ji an ce za a tashi da shi na a kai a FCMB.
Eh, za a yi ƙwarai ko. Ƙwarai.
Ha, to mi Allah manajan FCMB. Shekara 8 da an ka fito wata sai ya kai 40, 50, 60. Su kuma ga ƙa'idar su sun yi programming.
Da 15 ga wata ta yi an fara magana albashi.
Sun shirya, eh, sun shirya a in dai 30 ga wata ta yi kwamfuta za ta cire kuɗi. To babban matsalar da aka samu, ma'aikaci ka tai ka ci kayan mutane, ka anshi bashi ga banki. Maimakon sun sa kwamfutar su 30 ga wata za a cire kuɗi.
Ƙila sai ka samu kuɗinka.
To Dr. Bello ya zo baka sani ba kawai sai ka ji ɗas 20, 21, 22 an yi salary. Tun da ka san ka ci bashi, me ya kamata ka yi? In ka je ka kwatanta ka baro abin da ka ci bashi. Sai bankuna suna ta shiga wata
Ana biya da wuri, mutane na kwashewa.
ana biya da wuri, mutane sai mutum ya zo ya kwashe kuɗin shi. To shine da sun ga haka nan suka yi mitin, su kuma wani wata ko an biya kuɗin ba su biya sai kayan su gyara na'urarsu sai 30 ga wata. Sai mutane sun kai ta harguwa. Wanda yake kaga babu gaskiya a ciki.
Ka gwamnati ita ta gama nata.
Eh, kaga ta gama nata, gwamnati ta gama nata, ba laihin gwamnati ba ne. To ina tabbatar maka wallahi bisa matakin da aka ɗauka na kowa ya tsaya ya yi aiki. Kai duk da direban Zamfara yanzu in ka gani mota nawa ka gani tana yawo.
Allah an raba motoci gaskiya.
Direbobi kowa ya samu aikin yi.
Wallahi da.
Masinja ma ya samu aikin yi.
Da in ka ga plate number ɗin gwamnati sai dai ka ganta ga private mota ta mutum ƙila.
Mai shara ma. A ƙwarai ko.
Dan yana da muƙami.
A to ai da ba abun nan ba ɓoye ba ne. Shi gidan gwamnati kan shi ya yake? Wallahi ina tabbatar maka in ka shiga gidan gwamnati yanzu in dai ka yi 'yan kwanaki ko 'yan watanni ba ka shiga ba, ko ma ka yi wata nawa ba ka shiga ba, to wallahi za ka ji mamaki.
Ban shiga ba gaskiya.
Sannan babu ma'aikatar da to babu ma'aikatar da yau za ta cewa ba a ɗiga mata wani romo ba ga wanga mulki na Dr.
Mun ga hotuna ana ta yawo da su. Ta anwana.
Bello Muhammad Matawallen Maradun, wallahi babu ta. Ko kuma babu wani ɗan Zamfara daga cewa bai samu wani romo ba sai dai in ya ƙi Allah. Ka san in ka ƙi Allah wannan kuma daban ne.
Ƙwarai ko.
Saboda shi a lokacin siyasa kowa na iya faɗi abin da ya ga dama kuma ko da ba gaskiya ba ne.
Ko da ba gaskiya ba ne.
A shiri in ka dube yanayin mutane ɗaya in ka dube su, shin ya suke? Ya suke a yanzu?
Gaskiya akwai bambanci.
Eh, sallah aka yi. Ya yanayi mutane suka yi layya?
Akwai bambanci gaskiya.
Akwai bambanci. Kamar yadda na saba faɗi, mutum ya dubi yanzu wurin sai da kaji nawa akwai.
Wallahi gaskiya.
Wurin sai da kayan miya da miya ana buɗe.
Ga su nan ana ta buɗawa yanzu. Da 'yar Sahara ga guda ce amma yanzu ga ta nan kawai.
To yanzu duk ba kowa ya san ciwon kanshi sannan amma dai in kuna son wannan labari ku tambayi mata a cikin gidaje yaushe rabonka kotuttuka na cika yanzu saboda babu hitina.
Gaskiya. Eh to. Babu.
Duk wanda ya samu arziki bai son buɗe hitina. In kana da arziki wala baka son hitina, ka ma son ka kashe ta daidai a zanna lahiya. Yes.
To masu kallon mu, za mu je akala wannan tattaunawa da muka yi tsawon minti 50 da mai girma kwamishinan ma'aikatan lafiya a matsayin gudunmuwar da ya ba da na bikin cikar jihar Zamfara shekara 24 da ƙirƙirowa. Honorable kwamishina, muna godiya da ka damu dama cikin ɗan takaitaccen lokaci muka yi wannan ganawa.
To ni ma ina godiya ƙwarai da gaske kuma alhamdulillahi Zamfara State abin da kawai muke nema ga jama'a Zamfara don Allah su tsaya su bi doka da oda kuma a ci gaba da addu'a.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na'am.
Duk wani mai son ya tarwatsa Zamfara, Ubangiji Allah shi jawo hankalin shi.
Ya dawo ciki.
Ba wai ka ce ni ba, ba wai ka ce ku ba, ba wai ka ce ke ba, a'a. Menene Zamfara za ta zama a gaba bisa ga waɗanga mu yadda muka ji daɗi ko kuma muka taso cikin kwanciyar hankali, waɗanda muka haifa, waɗanda za mu bari ko su ban mu, menene wanda mutum zai amfana a kan shi?
Na'am.
Saboda zaman lahiya shi zai sa komi, amma in sha Allah ina tabbatar maka Dr.
Alhamdulillah.
Bello ya ɗauki mataki akan wannan.
To a nan za mu je akala wannan shiri a madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku. Anas Sani Anka ke muku sallama, ma'assalam.